A mai da su gida. Ana ta ɓangaren gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi Allah wadai da duk wani cin zarafi da ake yi wa 'yan ƙasashen waje. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce tana nazari kan sabbin shawarwarin da Amurka ta gabatar kan kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin ƙasashen biyu. Ana tunanin Pakistan ce dai ta gabatar da sabon daftarin ga shugabancin Iran bayan ministan harkokin wajenta ya ziyarci Tehran a jiya Laraba. Shugaba Trump ya ce zai jira na 'yan kwanaki domin samun martanin Iran, amma ya sake yin barazanar ɗaukar matakin soji idan har Iran bata amince da daftarin ba. Tehran dai ta ɗauki wani mataki na ƙara tabbatar da ikonta a mashigar Hormuz, inda ta buƙaci jiragen ruwa su yi aiki tare da wata sabuwar hukumar kula da mashigar da aka ƙirƙira, matakin da aka tabbatar da cewa ya saɓa wa dokokin teku. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. An sami hauhawar darajar hannun jari a kasuwannin Asiya sakamakon bunƙasar kamfanonin fasaha da kuma fatan da ake da shi cewa nan ba da jimawa ba za a warware rikicin Gabas ta Tsakiya. Kasuwar Nikkei ta Japan ta tashi da sama da kashi 3 cikin 100, yayin da hannayen jarin kamfanonin Koriya ta Kudu suka tashi da kusan kashi 5 cikin 100. Muhimmin ci gaba da aka samu a kamfanin kere-keren fasaha na Amurka wato Nvidia, da kuma shawarar da ma'aikatan Samsung suka yanke na kin shiga yajin aiki, da shirin da ake na sayar da hannayen jari a kamfanonin SpaceX da kuma OpenAI sun taimaka wurin bunƙasa darajar hannayen jarin kamfanonin fasaha. Kamfanin SpaceX na Elon Musk ya gabatar da takarda a hukumance a gaban masu kula da harkokin kuɗi na Amurka da neman izinin tallata hannun jarinsa a kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Nasdaq. Yana ɗaya daga cikin tallar hannun jari da aka fi jan hankali a tarihi, kuma kamfanin yana shirin zama kamfani na farko da zai fara kasuwancin hannun jari da darajar dala tiriliyan 1.
Even after the share sale, Elon Musk is expected to remain.
Wakilin BBC ta ce ko da bayan sayar da hannayen jarin, ana sa ran Elon Musk zai ci gaba da kasancewa mai cikakken iko. Har yanzu dai kamfanin bai bayyana adadin hannun jarin da yake shirin sayarwa ba da kuma akan kowane farashi. Takardun da kamfanin ya gabatar sun tabbatar da cewa SpaceX yanzu ya ƙunshi kamfanin kirkiriyar basira ta Elon Musk wato XAI da kuma dandalin sada zumunta na X wanda a baya aka sani da Twitter. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. So yanzu sai rahotanni. Shugaban Cuba Miguel Diaz Canel ya yi Allah wadai da tuhumar da Amurka ta yi wa magabacinsa Raul Castro a matsayin bita da kullun siyasa. Miguel Canel de ya ce bayanan da Amurka ta fitar kan jiragen sama biyu da aka harbo shekaru 30 da suka gabata ƙarya ne kuma tuhuma ce da bata da tushe. Amurka na zargin Raul Castro da laifin haɗa baki wajen kashe 'yan ƙasarta da wasu laifuka kan jiragen sama biyu da aka harbo tsakanin Cuba da Florida a shekarar 1996. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A jiya Laraba ne Amurka ta sanar da tuhume-tuhumen da take wa tsohon shugaban ƙasar Cuba da wasu mutane biyar kan wasu jiragen sama biyu da aka harbo na wani kamfani da ake kira Cuban American Brothers to the Rescue, wanda ya sanadin mutuwar mutum huɗu, ciki har da Amurkawa uku. A wancan lokaci Mr. Castro mai shekara 94 a yanzu shine shugaban dakarun Cuba, kuma ƙasashen duniya da dama sun yi Allah wadai da matakin harbo jiragen saman a shekarar 1996. Mukaddashin Attorney General na Amurka Todd Blanche ya ce Amurka na zargin Mr. Castro da lalata jiragen saman da kuma kisan mutum huɗu. Ya ce Amurka da shugaba Trump ba za su manta da 'yan ƙasarsu da suka rasa rayukansu ba. Shugaba Trump ya kira tuhumar a matsayin lokaci mai muhimmanci, amma ya yi watsi da yiwuwar ɗaukar matakin soji. Za a dai gabatar da tuhume-tuhumen ne a gaban kotu, kuma wasu daga ciki na ɗauke da hukuncin ɗaurin rai da rai ko hukuncin kisa. A ɗayan ɓangaren, shugaban ƙasar Cuba Miguel Diaz Canel ya yi watsi da zarge-zargen a matsayin bita da kullun siyasa, kuma a cewarsa magana ce da bata da tushe. Ya ikirarin cewa Cuba ta ɗauki matakin kare kanta ne a cikin ruwan da ke ƙarƙashin huruminta. Wasu masu sharhi dai na kallon wannan mataki a matsayin wata hanya da Amurka ta ɓullo da ita domin sauya shugabancin ƙasar. Tattalin arzikin Cuba ya durƙushe sakamakon takunkumin da Amurka ta sanya wa ƙasar.
To, a gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda yayin da yau ake shirin fara gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APC mai mulki. Bayanai na cewa gwamnar jihar Rivers Siminalayi Fubara ya janye daga shiga takarar. A cikin sanarwa da gwamnan ya fitar da kansa jiya Laraba, ya ce zai goyi bayan duk wanda ya zama ɗan takarar jam'iyyar.
A baya-bayan nan dai shi ma ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna a jihar Gombe, Malam Isa Ali Pantami, ya sanar da cewa ya janye daga shiga zaɓen saboda a cewarsa an shirya tafka magudi. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani kan shirye-shiryen da suke yi.
Jam'iyya dai ta iya ƙoƙarinta domin ganin cewa an yi zaɓuɓɓukan nan lami lafiya ba tare da yamutsi ko hayaniya ba. Akwai 'yan matsaloli waɗanda aka hanga, akwai ƙoƙarin da jam'iyya ta yi na ganin cewa an yi maganinsu. Duk dai abin da ake so a gani shine a yi wa jama'a adalci ta yadda ba za a samu rarrabuwar kawuna ba, tunda yake ana baiwa maslaha fifiko. Dama inda ba a samu maslaha ba ne shine ake maganar a yi ƙato bayan ƙato. Amma muna fata kowanne idan aka yi da ƙarshe dai za a yi ƙoƙari a ga an ƙarfafa ƙarfin wannan tsintsiya ta yadda za ta yi sharar da ake buƙata.
Amma wasu suna ganin kamar wannan zaɓe ne kawai na je ka na yi ka, kamar ma tuni an riga an san wayanda za a sanya, don haka yanzu ma kawai dai za a je ne a ƙara tabbatar da su.
Dama wanda yake an riga an yi maslaha, ai an san wanda za a tabbatar. Inda ba a yi maslaha ba ne za a je a yi ƙato bayan ƙato. To ko shi ma babu wanda zai ce maka ga abin da zai fito an jima bayan zaɓen kafin a zo a yi zaɓen, babu wanda zai iya faɗin haka, sai dai hasashe da kintace da zato, wanda kuma waɗannan ba abubuwa ba ne da.
Mai baka to muna jira kuma daga hannun Allah. To fata naka Allah kawo su lafiya. Har yau mato bai shiga baki na ba ma, har yau bana iya barci kwata kwata ma.
Shi ma na da cikin uwaye maza na waɗanda aka ɗauki 'ya'yan nasu.
Har yanzu ba mu ji ɗauriya akan inda suke har yanzu ba. A tabbaci yanzu da aka tabbatar da shi yara 48, dama 50 ne, amma biyu kuma sun samu sun gudu kenan.
'Yan shekara kamar nawa nawa ne haka?
Babba daga cikinsu shekara 20 zuwa 19, 17, shekara 9 akwai mai shekara 7, shekara 4 zuwa shekara 2, akwai mai shekara 1 har yanzu.
Kamar cikin su an ga kankanan akwai mata da yawa ciki haka?
A cikin kankana na din ba akwai mata.
Cikin wani irin hali yanzu uwayen waɗannan yara suke?
A yanzu haka da gaskiya mu muna cikin mawuyacin hali, don yaro ko da babba ne in ya fita ya bar maka gida kwana ɗaya dole hankalinka ya tashi. To bale waɗanda a cikinsu akwai wanda ba zai iya ce ba ni ruwa ba, akwai wanda ba zai iya tuwo a kansa ba, in ya yi fitsari ma ba sai an cire mishi a canja mishi kaya. Dole ne ka zama cikin wani yanayin da baya cikin wannan, amma dole ne mu mika lamarin ma Allah.
Kwana nawa yanzu?
Daga ranar Juma'a ƙarfe 8:12 cif suka shigo gari nan, suka yi yunkurin kwashe yara kanana din suka fita da shi kafin nan da suka bi gida-gida zuwa suna kakkama cikin manyan da suka tafi guda shidan da yana hannunsu yanzu a gida ne an zo an dibo su, ba wai a cikin makaranta ba ne.
Wannan shi ma wani jinin shi ne mai shekara 6 aka yi awon gaba da shi a cikin ayarin, ya mun ƙarin bayani.
Ni ‘yata ne mai shekara 6 ne aka zo. Alai zuwa yanzu dai babu wani labari wanda muka ji cewa sai zama alamu ko suna nan ko ba su nan ne, ba mu da wani labari.
Su wane ne kuke ga sun zo sun yi wannan aiki?
Wanda suke kawo mana hari dai tun da dai Boko Haram suke mana, to su ne muke zargi a kan. Wannan tun da lokacin da suka kora kawai mu nan kamar muka koma ma ba wani laifi ba wani komai kawai dai haka. Kwanakin baya dai da wata ɗaya da ya wuce sun dawo sun ƙwace dabbobin mu da komai mu gaba da sun tafi da shi. Daga nan dai ran Juma'a nan sun suke dawo suka ƙwace mana 'ya'yanmu.
Wane yanayi kuke a ciki ganin cewa an da wa'annan yara?
Gaskiya mu dai wani yanayi dai ba mu da wani bige ba tun ba mu taba ba mu ji ko watakila sun aje wani lamba to a kira su ba, ba mu ji kuma wani ko labari ba. Kwamishina na education ya zo ya yi ziyara da in Allah ya za duk lokacin da waɗannan mutane suka bayana ko kuwa a ga lamba a sanar da mu abin da suka giya mana kawai.
Wasu shaidu sun sanar da cewa 'yan ƙungiyar ta Boko Haram da ake zargin sun shigo sun ɗauki yaran sun kasu kashi uku ne a lokacin da suka shigo garin. Wasu suka tunkari jami'an tsaro wajen fafatawa domin su ɗauki hankalinsu, wasu kuma suka tankaru makarantu domin ɗauka yara ƙanana, a yanda wasu suka nihi gari wajen ɗauka manyan yara 'yan makaranta waɗanda ke gari a cikin gidaje da ke shirye-shiryen gudanar da jarabawa WAEC. Abda Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, amma nan kuma batun siyasar ƙasar ne, inda zaɓen fitar da gwani na 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar APC da aka gudanar ƙarshen mako ya bar baya da ƙura saboda zargin ɗauki ɗora da wasu ke cewa an yi a wajen sanya 'yan takarar da ake so. Bayanai dai sun nuna cewa 'yan majalisar wakilai da dama da ke kan kujerunsu sun kasa samun tikitin sake takarar koma majalisar a jihohi daban-daban na Najeriya.
Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Jihohi da dama da aka gudanar da zaɓen irin su Kaduna, Katsina da Taraba da Jigawa da Yobe, ana ta samun ƙorafe-ƙorafe da ke fitowa daga magoya baya da su kansu 'yan takarar da suka yi rashin nasara, inda suke nuna rashin gamsuwa da zaɓen. Tsarin da jam'iyyar ta bi na yin maslaha tsakanin 'yan takarar APC dai ya yi awon gaba da kujerun da dama daga cikin 'yan majalisa masu ci, waɗanda suka shafe gwamman shekaru ana damawa da su tare da gabatar da sabbin fuskoki. Alƙalmin da suka bayyana na cewa zuwa yanzu akalla 'yan majalisar tarayya masu ci 15 ne suka rasa tikitin takarar a zaɓen 2027, cikinsu kuwa har da shugaban.